Alhadisul arba'un, hadisi na 40. An ibn Umara, an karbo daga dan Umar radiyallahu anhuma, idan Allah tabbata a gare shi a gare su, qala ya ce akara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mankibi, manzo Allah zira da mace Allah tabbata a gare shi yayi ruku da kafada ta, fa qala sai ya ce kun fi duniya ka annaka garibun, ka kasance a cikin duniya kamar kai bako ne, aw abir sabilin, ko matafiyi ne akan hanya. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhu yaqulu, Sayyidina Umar idan Allah tabbata gare dan Umar, idan Allah tabbata gare su ya ce idza amsaita, idan ka wayi gari, falatan taziru sabaha, kada ka jira safiya. Idan ka yammaita, falatan taziru sabaha, kada ka jira safiya. Wai za asbahata, idan ka wayi gari, falatan taziru masa'a, kada ka jira yammaci. Wa kuzmin sihhatika, ka riƙa daga lafiyarka ko ka mora daga lafiyarka, limaradika, kafin rashin lafiyarka, wa min hayatika, haka nan daga rayuwarka, limautika, zuwa mutuwarka. Rawahul Bukhari, Bukhari ne rawaito wannan hadisin. Mufradatul hadis, ɗaiɗaikun kalmomin hadisin. Almankib ma bainal adad wal katib, abin da ke tsakanin kafada da wannan tsokan, shine kamar misali a ce nan kenan, shine almankib. Algarib alba'id an wadanihi, wanda ya nisa daga garinsa. Abiru sabilin shine almaru fi dariq, mai tafiya akan hanya. Amsaita da kalta waqtal masa, ka shiga lokacin yamma. Asbahata da kalta fi waqtis saba, ka shiga daga cikin lokacin safiya. Kuz iktanim shine ka ganimantu. Sharhul hadis, bayani akan wannan hadisin. Amsaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mankib, maza Allah zai da mace Allah sabata gare shi yayi ruku da mankib dinsa Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Umar, munabbahan iyahu ala ahamiyati, ai yana sanar da shi daidai gwargwado akan abin da ya mantu da ya ma yulqihi alaihi, da abin da yake saduwa gare shi, min al-izati, na daga wa'azi, wal ibra, da lura. Fakanan nasihatu, ta kasance nasiha ta jallat fiha azamatul aqida, da take ɗaukaka ko take nuni ko take bayyanuwa mai girma akan girman aqida al-islamiyya, aqidan musulunci. Fi kalimatin, a cikin wasu kalmomi, hiya min jawami kalimatin kalimahillah kalimahi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin kalmominsa wanda suka tattaru a cikin kalmominsa, tsira da mutum Allah sabata a gare shi. Faman wa'aha, wanda suka rigaya, wa adraka, kuma ya riska, umka ma'aniha, tsawon ma'anoninsa, salima min fitnatud duniya, ya aminta daga fitinar duniya, wa naja dinihi, kuma ya tsira daga addininsa, min fasadi, na daga banna hazal asr, wannan zamani, allazina ishuhul yau, wanda muke rayuwa a cikinsa. Yusuf Rasul, manzo Allah yana yin wasiya bi Ibn Umar, ga dan Umar, an ya tabar nafsahu fi hadhihi dunya, da ya lura da kansa a cikin wannan duniya, kalgaribu, kamar baƙo, allazi gadara wadnihi, wanda ya bar ƙasarsa, wa yamaru bil biladi mururan, kuma yake tafiya a cikin wani gari yana tafiya. La jama'u illa illa kafa min ar-rizq, baya tattaruwa sai dai abin da yake da iko da shi na soyuwa na daga arziki. Wala almayinu ila dawami baitin yarja ilaihi, kuma sannan baya nutsuwa zuwa dawama a gidansa wanda yake dawowa zuwa gare shi. Aw ya tabir nafsahu, ko yake lura da kansa, abiru sabilin, tafiya akan hanya, haisu yuwasil safaruhu, yayin da yake sadar da tafiyarsa, wala ya hada abadan, baya nutsuwa akan ta har abada. Ma'ana shine kamar wanda yake tafiye-tafiye, ko ya dawo gida bai fiye kwana ɗaya ba, amma sai wata ko satuttuka a can tafiye-tafiyen da yake. Wal hikimatu, hikimar a nan, min mau'izatu Rasulullahi, Daga wa'azin manzan Allah, annana, cewa mu, fil hayati musafiruna, a cikin rayuwa mu matafiya ne, wa hayatina dalat aw qasurat, rayuwarmu ta tsawaita ko ta karanta. Da hayatun alfana, ƙarshenmu wanda yake karewa, sun manasta ne rahilatu ila hayatin abadiya, sannan mu tsarkake tafiyarmu zuwa rayuwarmu ta abada, ta wannan ta jikuna na alƙafi haja za'an al'adil, da muke sanya sakamakon na adalci. Faman arada na'im, wanda yake son ni'ima, alaihi an yatazawwada min hayati da akirahi, ya kam alaihi an yatazawwada, ya kamata yi ƙari, min hayati, daga rayuwarsa, li'akiratihi, na daga ƙarshensa. Wa ala dawi hadhihi falsafatul muhammadiyya, haka na cikin wannan falsafa ta annabi Muhammad, tsira mace Allah tabbata gare shi. Falsafa, idan aka ce falsafa a harshen Larabci, shine hubbul hikima, san hikima ko hikima, hikimar kanta ana ce mata falsafa. Sannan ma'rifatul insani nafsuhu, sannan mutum ya san kansa, ya san waye shi, shi ma ana cewa wannan falsafa. Sannan ilmul ashiyal abadiyya alkulliya bi qadar dalatul insan, mutum ya san abubuwa na yanayin mutane dukkansu da gwargwadon nisantarsu a cikin mutane, shi ma ana ce musu falsafa. Ilmu bil wujudi bi mubadi'ihi wa illalihi, mutum ya san irin samuwar mafari da illolinsa. Ma'rifatul umurul ilahiyya wal insaniya, sanin al'amarin Ubangiji da na mutane, shi ma wannan duka ana ce masa falsafa. Shine ya ce to wannan hazin falsafa muhammadiyya, wannan shine falsafar annabi Muhammad. Takharraja Ibn Umar min jami'ati Muhammad, da ta fitar da ɗan Umar daga jami'ar annabi Muhammad ustazin aliman, ya kasance ya fito a matsayin, ma'ana ya yi jami'ar annabi Muhammadu, sai ya fito a matsayin profeso, a profesan ma sai ya zama masani. Ya izun nasa, da yake wa mutane wa'azi, wa bayyana lahum, kuma ya musu bayani, annal maru, cewa mutum, idza halla alaihi almasa, idan ya maita gare shi, wa indahu amalun salih, gare shi akwai ayyuka kyawawa, fala yu'ajjiluhu ila saba, kada ya gaggawa sai ya je asuba ko sai ya waye gari. Wa kazalika al-aks, haka na aka san haka, fala yadma'ul maru, mutum baya zagayantuwa, ajaluhu, ajalinsa, ma'al maut, zuwa tare da mutuwarsa. A durusul mustafadatu min al-hadis, karatun da an fa'idanci da shi daga cikin wannan hadisin. Al-awwal, na farko, ad-dunya ila fana'in, a duniya zuwa karewa, wa nahnu fiha ghuraba, dukkan mu mun kasance baki ne. Athani, na biyu, al-mu'min, mumini, ya tazawwadu bit taqwa fi safarihi, yana karawa ne a cikin tsoron Allah a cikin tafiyarsa. Athani, na biyu, aqilun, mai hankali shine man badara bi fi'lil khairi wala yu'ajjiluhu, wanda yake gargawar aikata aikin alkhairi baya kin tsayar da shi, ma'ana yana gaggawar aikata alkhairi, baya kin kamar yin gaggawar aikata shi, shine wala yu'ajjiluhu. Arabi, na huɗu, sahhatuka, shine ka inganta ko wanda ya ingantu, fursatun liksar min al-ibada, shine lokacin da yake yawaitawa daga ibada. Gafilun khasirun, rafkananne tababbe, shine man yajri wara duniya, shine wanda yake gudu a bayan duniya. On the authority of Abdullah bin Umar, may Allah be pleased with him, who said, the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, took me by the shoulder and said, Be in this world as though you were a stranger or a wayfarer. And Ibn Umar, may Allah be pleased with him, used to say, "In the evening, do not expect to live until the morning, and in the morning, do not expect to live until the evening. Take advantage of your health before times of sickness, and take advantage of your life before you are dead."